Yadda za ku samu kyautar $5 a cikin Binance. So da fari in ka shigo home ɗinka na Binance, za ka guri da aka rubuta Reward Hub ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan kuka taɓa shi, sai ku ɗan jira shi ya buɗe. So za ku ga nan wajen reward ne inda suke babba da wato task task da za ka yi ka samu reward. To gashi nan a ƙasa za ku ga an sa trade at least 50 USDT, sai ka taɓa shi, sai ka yi task ɗin. So dama already kana da $50 ɗinka a cikin wato Binance ɗinka wacce za ka iya trading da ita. So kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin. So in ka taɓa, zai kai ka nan wajen trading. So za ku ga nan akwai Doge slash FUSDT. So bari mu mayar da shi ya koma Doge USDT. So already dama kana da USDT ɗinka, so sai ka je ka sai wani coins ɗin da ita. So yanzu bari mu yi amfani da Doge. Gashi nan mun mayar da shi Doge slash USDT. Kawai sai ka sa $50 tunda kana so kai trading ne na $50, kawai sai ka taɓa buy. So da ka taɓa buy, shikenan, order ɗinka ta yi creating. So sai ka ƙara dawowa wajen Reward Hub ɗin nan, so sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, zaka ga ya rubuta ma task completed, kawai sai ka taɓa task view. So dama already tunda ka riga ka yi wannan trading ɗin, to kaga ka yi completion ɗin task ɗin. So za su kawo ka inda za su ce ma ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan wajen view reward ɗin nan, so gashi nan, congratulation. So shikenan, za su yi maka adding ɗin wato $5 ɗinka. Kun ga gata nan, za ka yi receiving ɗinta, gashi nan use. So gashi nan use this reward, za ka taɓa wajen use reward again, gashi nan a ƙasa, kawai sai ka taɓa shi wajen use reward ɗin nan. So gashi nan, da ka taɓa wajen use reward ɗin nan, za su ce maka reward activated. So shikenan, wannan $5 ɗin za ta yi adding akan balance ɗinka. Idan bidiyon na ya burge ka, sai kai mana subscribing, sannan kai mana liking, sannan kai sharing ga sauran mutane. Mun gode.